Za ka ɗan kishin gida, za ka ɗan jingina a jikinsa. Shi yasa duk yadda kake so ka ba bidi'a kariya, wallahi ba za ka iya ba. Wato sai ka ga to yanzu gashi har filo an ambata a aljanna. To sai a kinkimo abu na sharri a addini, shi kuma babu shi a Qur'ani, babu shi a sunna. Ba dam yanzu gashi filo ne ake maganan filo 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 a Qur'ani. Wallahi malam dan bid'a abin tausayi wallahi. E ka zo ka bata lokacinka. Allah ya aiko maka da manzo, ga manzonka ya aiko shi da littafi, kana da jagora, kana da annabi. Ai akwai alƙarya ɗaya da Allah ya aiko mata manzanni uku. Inda yana so ya aiko mana duk waliyan nan su zama annabawa, duk da bai aiko mana su ba. Ga ashabul qarya, idh arsalna ilayhim usnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bi thalithin.
إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Allahu akbar. Alƙarya ɗaya ce Allah ya aika manzanni biyu su yi da'awa a cikinta, fakazzabuhuma suka ƙaryata manzannin, fa'azzazna bi thalithin, Allah ce muka aika na uku ya je ya haɗu da su su yi aiki. In yana so ya aiko manzanni 10 ba zai aiko ba? Ba ganin damansa ne ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine annabin ƙarshe ba? Saboda haka da duk sai nunnuna mana su ya ce a riƙe su, za a riƙe su ko ba za a riƙe ba? Za a riƙe. Amin. Akwai abin tausayi malam, kaga mutum yana kayan bid'a, yana wahalar da kansa, ya galabaitar da wadda suke karkashinsa. Haka ne. A zo a zauna a yi ta ƙaryan karamomi. Haka ne. Ɗazu nake jin wani mai karama ɗin, wai akwai wani shehi, shi ba wannan waliyin ko shehin a nan arewa ma yake, a nan ya rayu. To wai ya zo ya samu waɗansu sharifai, ko ba su tashi sun yi abin da ya dace ba ne, ko za a je ina ne ba su tashi ba. To su tun da jikokin na na Fatima ne, wai yana buɗe kirjinsa kawai sai ga na Fatima. Shi kenan suka tashi suka bi shi. Na ce to don Allah waɗannan karamomi yanzu wai sun ƙare ne, mu ma a dinga ɗan mana, mu ma muna gani mana. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ya kamata ai yanzu haka akwai shehunan. To duk waɗannan karamomi da ake ta ba da labari wadda ba mu gansu ba, to mi wai yanzu ba wadda zai yi irin waɗannan karamomin ne? Ka zo ka buɗe mana na Fatima mu ma mu gani. Haka ne. Malam ana ta wahalar da kai da bid'a, ana ta wahalar da kai da bid'a da hankalinka. Akwai wadda kuma wai a Nijar ya mutu, wai sai ya ji bata mishi ba sai ya fasa mutuwan, sai ya tashi. Yanzu kaga kai kana dariyan abun kana ganin shi, to wallahi wani har yaƙini yake da shi abun haka ne. To wani ya mutun ya dawo mana mu mu gani. Haka ne, haka ne. Mutanen Fir'auna da ya musu abin da ya musu, Allah ce fastakhaffa qaumahu fa ata'u.
فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Raina hankalin mutane ne. Saboda ka tsaya ka yi addini, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Ka tsaya ka yi addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Duk wani mai daraja Allah ya ƙara mishi daraja, amma dai kai manzon Allah aka sa maka, shi ne ya zo da shari'a. Allah ya samu dace. Allah ya ce wa zarabiyu mabathutha, ga kuma dardumai shimfiɗu. Allah ce an shimfiɗa su a gidan aljanna. Ko ta ina an yi shimfiɗi, manya-manyan dardumai irin na gidan aljanna. Kai ka san wannan shirye-shiryen da ake yi, yawwa. Wa namariku mabathutha, mabathutha bi ma'ana mabsuta, mafurusha. Ganin shimfiɗu ta ko ta ina an shimfiɗa su a gidan aljanna. Wannan tanadi ne na waɗanda suka yi imani suka yi kuma kyakkyawan aiki.
Allah ya datar da mu.